Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Ina mai baku haƙuri, ina mai kuma ƙara baku haƙuri akan waƙar da aka alƙawari za a saka muku a watan yau. To watan jiya waƙar nan dai mun sake ta, ina mai baku haƙuri kuma ina mai aron bakin na ba ma tuna domin ƙara ba wa masoyan shi haƙuri, ku yi haƙuri. Abin da ya sa ba a saka muku wannan waƙa ba, yanayi ne na watan azumi, kana taka Allah na nashi, ta Allah ita ce daidai. To don Allah ku yi haƙuri, an yi ƙoƙarin saka muku wannan waƙa, to lokaci Allah bai nufa ba. To yanzu dai mun saka muku wannan waƙa masoya. Ni kuma na ari bakin mai wannan waƙa na ba ma tuna domin ƙara ba wa masoyansa haƙuri. Don Allah ku yi haƙuri, wannan waƙa tana nan gare ku, an kuma sake ta. Don haka masoyansa a je a garzaya a ji wannan waƙa tasa. Na gode sosai daga naku Ahmad Safwan Diza, jarumi a masana'antar Kannywood. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ, jarumi a masana'antar Kannywood, wanda aka fi sani da Faruku na cikin shirin A Duniya. Rabani da maza don ban da abin da zan ba su. Ko kuma ka ce Faruku na cikin shirin, sorry. Ko kuma ka ce Garba na cikin shirin Daɗin Kowa. Sai oga, kai ne haka da sassafen nan yauwa. Masoya na, albishirinku, na ce albishirinku, ga dama ta samu. Ina masoyana na garin Arlit, ina gabatar muku da gagarumin wasana da zan yi gabatar da shi a NDC na garin Arlit. Don haka masoyana kudu da arewa, gabas da yamma na jamhuriyar Nijar, ga na Allah ya kawo ni. Za mu nishaɗantar da ku kuma za ku nishaɗantu tare da ni. Masoyana dan Allah na kudu, arewa, gabas da yamma, kar ku ba wani labari, gwara ku zo mu ido biyu. Wallahi za mu yi selfie masoyana. Muna nan muna kuma gabatar da wasan kamar haka. 5 ga sallah da 6 ga sallah muna nan tare da ku masoya. Mun gode.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.